Ai akwai waɗanda idan suka bijire ma Allah, sakamakon da Allah make musu shine sai ba su duniya. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in.
Bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum.
Allah ya bada labari game da al'ummomin da suka shuɗe waɗanda aka halakar da su, ba irin wa'azi da jan hankali da ba a musu ba. Alma falamma nasu ma dhukiru bihi, lokacin da suka yi watsi da abin da aka musu wa'azin, ku ji Allah sai ce fatahana alaihim abawaba kulli shay'in. Allah ce sai muka buɗe musu ƙofar komai malala a rayuwar duniya. Da yawa gashi nan a cikin Alkur'ani inda za a zo a ajiye kafiri, wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari adhhabtum
yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna 'adhaba al-hun bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighayri al-haqqi wa bima kuntum tafsukun.
Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari, Allah ce ran da za a bijirar da kafirai a gaban wuta, Allah sai ce musu azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun cinye dukkan alkhairin ku a rayuwar duniya. Duk wani jin daɗin da za a yi a lahira, Allah zai ce ku duk an ba ku shi a duniya kun cinye. To akwai wadda in ya ƙi bin Allah, Allah sai ba shi duniya. So don kaga wani bai bi Allah ba kuma yana walwalawa, a'a shi Allah ai ba haka yake ba. Jama'a mun fahimta? Ga Fir'auna da ya kafirce, ka ji Qur'ani, kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'amatin kanu fiha fakihin. Da Fir'auna ya ƙi bin Allah, talaucewa suka yi? So don kaga wani bai bi Allah ba, a'a kai mu'mini da kai imani da Allah, kai ne in ka saba sai a jarabce ka. Yanzu da Annabi Adam ya ci itaciya sai aka ce ya fita a aljanna. Da yana cikin aljanna ragadan, komai yana cinsa cikin walwala. Yanzu sai da aka dawo Annabi Adam sai ya yi noma ya ci abinci. Ta shiga. Annabi ya ce idza ra'aita Allah yu'til abda min ad-dunya ala ma'asihi ma yuhibbu fa inna ma huwa istidraj. Annabi ya ce idan kaga Allah yana ba bawa abinda bawan ke so a rayuwar duniya, komai na tafiya daidai, bawan kuma yana kan saba ma Allah. Annabi ya ce kar ka raba ɗayan biyu, talala Allah ya mishi. Akwai istidraji, akwai jarrabawa da za a jarabci bawa don ya dawo zuwa ga hanya. To koma menene don wani bai bi Allah ba, kaga yana walwala, kai ina Allah shine abin bautanka, to kai ka bi Allah mana, ba shikenan ba? Wannan sai ya zama maka abin misali. So abinda su suke buƙata, yadda waɗancan ba su bi Allah ba komai yake daidai, to mu ma a mana komi daidan ko ba mu bi Allah ba. Yanzu muna son haka? Idan muka gyara sai Allah ya kyautata mana al'amuranmu da yanayinmu, sai kuma mu ribaci alkhairansa duniya da lahira. Sai ya zama duk abin da za mu samu mai albarka ne, kuma wadda za mu amfani shi ne a duniya da lahira. Jama'a muna fahimta? Allah ya ce la yaftinannakum shaitan, kar ku bar shaitan ya fitine ku, kama akhraja abawaykum min aljannati, kamar yadda ya fitar da mahaifanku biyu daga cikin gidan aljanna, yanzi'u anhuma libasahuma, yana mai cire musu tsirecinsu daga lokacin da suka ci itaciyan nan. Malam komai sai ya rikice, komai sai ya rikice, komai ya rikice.
Sai ga annabi Adam da matarsa na Hawwa'u a cikin irin rayuwar da suke ciki na gidan aljanna, sai gashi tsiraicinsu suna neman ganye su rufe shi. Wannan duka yana daga cikin makircin shaidan. To Allah ya ce kar ku sake ya fitine ku. Mun karanta a baya, wasuwasi ne, rantsuwa wa qasama kuma inni lakuma laminan nas. Yace musu wallahi nasiha nake muku. Jama'a mun fahimta? Akwai wadda kuma zaka ga baya kan hanyar daidai din, baya kan hanyar daidai. Mun fahimta? To amma kai ne baka san shi kuma abin da yake cikin jarrabawa ba. Kun gane magana? Saboda idan kuka kalli wata al'umma, ita kafira ce amma ta fi ƙarfin abinci, ta fi ƙarfin kaza, ta fi ƙarfin kaza, to za ka samu tana da wata jarrabawar da kuma ku ba ku santa ba, ma'ana ku ba ta shafe ku ba. Ku naku idan wata jarrabawan ta zo, wani abu ne zai zo ya bi ta kanku, saboda Allah ya dawo da kukan hanya. Idan nasu masifar ta zo, sai kaga ku inda irin nasu nema ta zo, to ba ku da saura. Saboda haka wadda kake kallon kamar yana kan kafircin, bayi bin Allah kuma na zaune lafiya, wata kai ne kake kallon yake zaune lafiya, kai baka san me yake ciki ba. Yawwa. Allah ya samu dace. Allah ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haisu la tarawnahum. Allah ya ce ku sani shi Iblis yana ganin ku da shi da ƙabilarsa, rundunarsa, zurriyarsa, min haisu la tarawnahum, ta inda ku ba kwa ganin su. Suna ganin ku, ba kwa ganin su. Maƙiyi ne mabayyani, yana ganin ka ba ka ganin sa. Kaga ai akwai haɗari. To an gaya maka yana ganin ka, jama'arsa suna ganin ka, kai ba ka ganin su, domin ka ankara ne. Wannan ankararwa ce. Wannan ankararwa ce. Amin. Saboda haka duk lokacin da malam ba fa akan sabon Allah malala da kake gani ba, har cikin addini. Har cikin addini. Duk waɗannan bidi'o'i, waɗannan shirkiyat, wannan balangwaje da kake gani duk shaidan ne. Annabi ya ja hanya madaidaiciya, ya ja waɗansu hanyoyi a gefe, ya ce kowace hanya akwai shaidanin da yake kira a kanta.